Barka da zuwa tashar tsakar gida. Ba a ba mu naira miliyan 80 ni da Rarara ba, in ji Baban Chinedu. A yayin da jarumai da 'yan Kannywood tsagin tatin tatin suka je babban birnin tarayya domin rantsar da zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gami da taya shi murna. Jaruma Rashida Mai Sa'a ta yi kira ga shugaban da ya tilasta maza ƙarin aure. Kana ta yi kira ga matar shugaban ƙasan da ita ma ta ja su a jiki kamar yadda takwarar da Aisha Buhari ta yi musu.
Sunana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a. To mu dai abu na farko da muke so Baba Tinubu ya mana, ya ɗauke mana kayan aure, kuma ai ƙoƙari duk a gaya mai mace ɗaya ya ƙara, mai biyu ya ƙara, mai uku ya cike. Mu shine babban burinmu, kuma a bamu sana'a, wanda suke da qualification ɗinsu na karatu a ba su aiki. Sannan kuma a kula da mata sosai, kuma ita kanta Excellency mata shugaban ƙasa muna son ta koyi da abin da Aisha Buhari take, yadda take ɗebo mu take sa mu a gaban gaba, ta ɗauke mu ta mai da mu mutane. Ita ma muna son ta wannan abin a karan kanmu gaskiya. Ba zaɓe ba waɗanda za su shiga su je su guyan guyan a ce su ne kowa da kowa, duk wanda ya kwana ya tashi a tafi da kowa, ka a tsame kowa, duk wani ɗan APC a tafi da shi in dai mace ce 'yan Najeriya.
Wannan roƙo ya ja hankali inda ake bayyana ra'ayoyi a kai. Sai dai wasu na ganin da biyu wannan kira na Rashida wai an da ke biri da rani. Menene ra'ayinku? A nan kuma game da wata takarda ne da ta fito daga hukumar kasafi da tattalin arzikin jihar Katsina ce da take bayyana an sa a fitarwa da mawaƙi Rarara da Baban Chinedu zunzurutun kuɗi har naira miliyan 80 domin rage musu raɗaɗin asarar da aka yi musu. Ta ɗauki hankali ake kuma ta cece kuce a kai. Jama'a da dama sun bayyana rashin gamsuwarsu da ware wannan zunzurutun kuɗi don kawai a ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi, inda ake ta rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta. Cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu har da tsohon sanata a jihar Katsina Ahmad Babba Kaita, wanda ɗan jam'iyyar APC ne da ya koma PDP, inda ya wallafa kwafin takardar sahalewar a shafinsa gami da rubuta: Duk yanda aka yi wannan takardar boge ce, ina hankalin me ya tafi, me ya faru da dubban mutanen da suka gamu da iftila'in 'yan bindiga? Kana ya ƙara wallafa kwafin takardar, ya dogon rubutu da yake cewa: Allah yana nan a madakata. Idan dai wannan takardar ta tabbata, to hakika dole ne in tausaya ma al'ummar jihar Katsina bisa wannan gagarumin rashin adalci na gwamnati a daidai lokacin da ya kamata a ce gwamnatin na ƙoƙarin neman yafiyar al'umma bisa ga takin tsaye da ganganci na gangan da kuma son zuciya da ta yi cikin shekaru 8 na jagorancinta. Shi fa mulki amana ne daga Allah subhanahu wata'ala. Wannan takardar mai ban al'ajabi tana nuni da rashin fahimtar gwamnatin Katsina kan haka, ko akalla irkon kai na kashi ga wannan amana. A cikin harshen Hausa, abin da takardar take ɗauke da shi shine amincewar gwamnati na cire zunzurutun kuɗi har naira miliyan 80 don baiwa mawaƙa biyu Rarara da Baban Chinedu gudunmawa kan iftila'in hari da aka kai musu a Kano, inda suke zaune da iyalansu a bisa dalilai na siyasa. A yadda takardar, Rarara zai samu naira miliyan 50, inda shi kuma Baban Chinedu zai samu naira miliyan 30. Ba wani abu ne idan Aminu Bello Masari ya ba Rarara da Baban Chinedu gudunmawa daga aljihun shi. Hakika tausayawa da kyautatawa na da daɗi. Kuskure shine gwamna Aminu Bello Masari ya ɗebi maƙudan kuɗin kamar haka daga cikin aljihun gwamnati ya ba mutum biyu kacal a daidai lokacin da dubban 'yan gudun hijira ke gararan ba cikin gari suna neman abin da za su ci da inda za su kwanta. Da mamaki yadda gwamnatin da kullum take kuka na rashin kuɗi na maganin matsalolin al'umma na yau da kullum, ita ke da naira miliyan 80 da za ta fidda da ba mawaƙa waɗanda duk sun rufa sun da kai. Da wani ido gwamnati za ta kalli talakawan da barayin daji suka karkashe ma iyalai sannan suka rushe musu ƙauyuka, waɗanda ta kasa gina ma wasu ƙauyukan ta ba su suna bara a manyan garuruwa a matsayin 'yan gudun hijira? Da wani ido gwamnati za ta kalli dubban waɗanda suka ajiye aiki, waɗanda ta kasa biya kuɗin salamar da za su kama sana'ar da ta dace da su don rufa ma kansu asiri? Da wani ido gwamnati za ta kalli mutanen garuruwan da ke fama da matsalar ruwan sha, har da birnin Katsina, saboda 'yan matsaloli da ba su taka kara sun karya ba? Ban tsammanin gwamnati ta auna yawan magungunan da za ta siya da naira miliyan 80 don taimakawa mutanenmu na ƙauye waɗanda ba su da yadda za su yi. Matasa nawa gwamnati za ta iya fiddawa daga ƙangin talauci da naira miliyan 80 jari, 100,000 ko 200,000? Lallai akwai kuskure na da gangan akan ba da wannan tallafin. Mutumin banza kaɗai zai iya wannan aika-aikar. To in ba haka ba, ta yaya za a yi a hannu ɗaya kana neman gafarar Katsinawa har da 'yan koke-koke, a ɗayan hannu ko kana ta ƙara tafka lalata da almubazzaranci da dukiya al'umma? Wannan jawabi na Sanata Babba Kaita ya sa Baban Chinedu ya fito ya masa batun basu kuɗin, inda ya kuma yi martani mai tsafi ga sanatan.
Akan magana wannan miliyan 80 da ake cewa an bamu ni da Rara, na ɗaya masu turo mini account number, Alhaji, har na kai ga na kasa amfani da wayana. Allah kai ba mu kuɗin da ba za mu taimaki wasu da su ba. In dai kuɗi ne Allah zaka bani, in dai ba zan taimaki mutane ba, Allah kaka bani wannan dukiya, ba na fatan shi. Ina so in gaya muku wanda kuke tura account number, wallahi azim, wallahi azim, wallahi azim, gwamnatin jihar Katsina bata bani naira 30 ba. A wannan abun da aka rubuta, wallahi azimu ba bani naira 30 ba. Ba na yi fadan Masu zagi ba, wannan ku ta yi bai dame ni ba. Wannan ina idan masu turo mini account, da Allah ku hakura tukuna, inde saboda duk wanda zai turo maka account number sai ya da wannan takardan, sai jira, yana jira ka bashi kuɗi. Abadu Allah, wallahi ba bani ba, amma ban ga laifin ku ba, saboda kun gani a social media, kun gani har wa'anda gidajen TV masu buga wannan abu. To yawanci akwai wanda muka magana da su sun ce wai ai sun gani ne Babba Kaita yasa. To Babba Kaita, zan fara zuwa ta kanka ne. Honorable Distinguished Babba Kaita, ka tuna lokacin da kai assuming a ce wannan kuɗin an bamu, let's assume an bamu, kai a tunanin ka bamu cancanta a bamu ba ne? Ba Kaita, Babba Kaita, lokacin da kana kiran mu waya da kanka da kanka, baka dadewa baka kira mu waya baya zami a shiga a yi tallace tallacen ka, mu yi wakokin ka, mu shiga lungu mu yi drama, mu tallata ka. Wala ba magana da ba gaya mini ba, an ce kai dan ƙwaya ne, kana shaye shaye, amma na kulle na rufe kunne na ina tallan ka haka. A tallan ka da ne ka faɗi abun da ka zo ka taimaka min da shi, ko buhun shinkafa da ka taba ba da a kai gidana ni Baban Chinedu. Babba Kaita, idan ka rufa mini asiri, kai Allah tona maka asiri. Na taba kiran ka na ce ka taimake ni a waya, ka kawo abu hujja, ni na taba cewa ka taimake ni, ko in ce maka matata ta haihu. Haka muka yi tallan ka tun daga lokacin siyasan ka zuwa yanzu da Allah ya sa abincin ka ya kare a cikin wannan karni na siyasa. Bisa irin dumbin dukiyar da Allah ya baka, ka taba zuwa ka taimake ni? To amma misali a ce an taimake ni a jihar Katsina ma, a ce an bani wannan kuɗin, me naka na bakin ciki kuma? Ai zan mamakin kamar kai yanzu a ce kana bakin ciki kai baka taimake ni ba ma, a masala ya samu an yi min barna kuma wani ya taimake ni ma kana bakin ciki. Na so a ce abun nan da gaske an bani kuɗin nan, wallahi ban tsoron kowa aka an bani shi, because na cancanci a bani, ko da ban samu matsala ba, ko da ban yi min barna ba, iya wahala da na yi ma APC na cancanci a bani. Mutum nawa ga sunan zaune gari banza ma sun shiga cikin gwamnatin sun zama billionaires, duk ba ku yi maganar su ba. A zone ɗin naka na Daura, how many of you inda kake din ka taba magana saboda kana jin tsoro ne? Baba Kaita, ka ba mamaki fa, because if there's anyone that ya kamata, saboda kai naka din naka bakin ciki ne, kada wayannan Allah ya masu arziki. In Allah ya mutum arziki, kai baka yi ba. Baba Kaita, na so ka sani, wallahi tallahi na girma miliyan 30 yanzu a wannan guguwan da ke tafiya. Amma na take my profession, even with my own profession zan iya samu abin da ya faka. Ina yin waƙa, ina sana'a na, ina tallace-tallace kamfuna da sauran wasu abubuwa. Ya za ka kalle ni idan an bani miliyan 30 ka tada hankalinka? Baba Kaita, wala ina da girmama ka, kaga haka tafi PDP har kawai ban taba magana kanka ba, saboda yana da mutunci tsakaninmu da kai. Amma na yi mamakin wannan bakin cikin da ya fito daga zuciya. Ashe dan bakin ciki da kai, Babba Kaita, ina makalam dan bakin ciki na kai, kana da bakin cikin wani Allah mai arziki. To da wannan ne nake so in ce kai, gaskiya gwamnan jihar Katsina a jinjina maka. Ana neman laifin da za a dora maka a rasa maka, sai wannan ƙarami abun da ba laifi, wanda is not an illegal, ka taimaki dan jiha masalatin ba zai zama laifi ba, babu dokar da ta hana ka iya a taimaki mutum. Wannan abun ba fa laifi ba ne ba inda an yi dai, amma an rasa laifin da za a dana maka sai wannan ƙaramin abun ne a ɗauka ana ta sawa jarida. To mu ne muka ja maka saboda maybe mun yi suna, saboda inda an sa sunan wani daga cikin wanda ba su kai sunan su ba aka sa a ciki, kila da jarida din ko sun gani a titi akan Facebook ba za su ɗauka ba, saboda ba labari ba ne. Kamar mutum ne a ce ai kare ya ciji mutum, in kare ya ciji mutum ba labari ba ne, amma ka ce mutum ya ciji kare, a labari ne. Wasu ko source ba za su nema ba saboda a tura labari a ce wani mutum ya ciji kare. To haka abun yake tafiya. Abu na ƙarshe shine gidajen TV da jarida da kowa, duk wanda ya buga wannan labarin, ban ɗauke ma kowa kafa ba. Kowa ya makaraci ne, ƙarya yake yi. Idan kuma ka isa, kai da ka buga labarin nan, wallahi ka ce ka fito ka ce labarin Baban Chinedu ƙarya kake yi, muna da hujja, muna da source na labarin da mun buga. Wallahi tallahi ran da ka buga wa shigarin Allah da zaka ganka kotu. Wallahi sai na wulaƙanta gidan TV kowanne ne, duk girman shi. Wallahi ba na yin abu na ba hujja. Kun tsinci labari yanzu, lama labari ya zama hauka kawai, tsinci labari a Facebook a buga, ba neman source. Kuma a ka'ida, ko da gaske ne ma, ya kamata gidan TV su contacting ɗinka, ko gidan radio su contact, ko gidan jarida su contacting ɗinka, su ce a mun buga mun ji ta tashi, a mun buga ne ba mu samu dama bai an samu na ba ko bai ba mu bayani ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.